Ke ce, ke ce, ke ce dai rayuwata. Ki tsaya dai ki ɗan fahimta dukkan furci na gimbiyata. Ni dai na damu a kanki, ko da yaushe na ringa bauta. Ya za a yi ni na samo sauƙi in baki jarumata? Kin tafi da duk jinin jikina, dan Allah ki bani gata. In na ganki ko da yaushe sai na ji sanyi, hankali ya kwanta. Kin zamo auta ta mata, kuma ke gashi kina da gata. Ko ina in har na zauna, ke ce kawai a zuciyata. Ga ki doguwa mai tsafta, sannan gashi kina da gata. Zan jure ishirwa da yunwa ni dai akan ki, kin jitawa. Ba na son wani ya kalla fiskanki ma domin yabawa. Kishin da nake yi a kanki shi ne ya sani ma ban gusawa. Duk wanda ya nuna yatsa a kanki to tabbas zai macewa. Zan iya ma ba da rayuwata domin ni na fanshi ranki. Zo ki ji ni, zo ki ganni, ni zan iya mutuwa ma kanki. A gida ko a so ni ko a ni, ni zan fito gare ki. Ko barci ba na iyawa, ke ce kawai farin ciki he. Idan har baki nan ba na iya nuno bajinta. Da zarar na hango ki sai na ji na ringa yin fusata. Ƙaunar da nake miki ni ta zarce jini ko kwahanta. Sai ki yo nazari a gare ni, kar da ki sani na je na kwanta. In dai kika ce kina so na, za na yo tsalle da murna. Ki faɗa min ki ce kina so na ko da a gaba mai kiyana. Daga wannan ranar zan sake dukkan numfashi na raina. Zan yi murna, zan yi tsalle, sannan zan yi bajinta. Zan yi wanka na sanya kaya, sannan na ringa ƙasaita. Da idan na shigo gida ana yawan mini tambayoyi. Yanzu gashi ina ta walwala a gida, ana sake tambaya ta. Wai shin mene ke faruwa? Na ce ni da mai so na mun yi haɗuwa. Kuma har ta minni albishir, ta ce za ta zamin ni garkuwa. Sanadin haka ne yasa na gane lallai na samu natsuwa.
Sauti daga Prince Oso Multimedia Jalingo.